Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanunsu: hukumar raba daidai ta Najeriya ta buƙaci a ƙara wa Tinubu da gwamnoni albashi. Majalisar Dokoki ta amince da dokar ƙayyade tsadar aure a Sokoto. A labarin ƙetare kuwa, faɗan Isra'ila da Falasɗinawa ya ƙara tsananta. Sai kuma fagen wasanni, inda Haaland shine gwarzon ɗan ƙwallo na bana a Ingila. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai ci gaba da karɓar naira miliyan 1.200 a matsayin albashinsa a duk wata kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke karɓa. Tinubu dai zai ci gaba da karɓar albashin ne a haka idan har ba a rattaba hannu akan ƙudurin ƙarin albashin zaɓaɓɓun masu riƙe da kujerun siyasa da manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya ya zama doka kafin ranar 29 ga watan Mayun nan na shekarar 2023 ba. Babban shugaban hukumar raba daidai na ƙasa, wato RMAFC a turanci a taƙaice, Dr. Bello Muhammad Shehu, shi ne ya bayyana haka a taron lacca karo na farko kan tattalin arziki da kuma gabatar da wani littafi da aka gudanar a birnin Abuja. Dr. Bello ya ce gwamnoni na karɓar naira miliyan 1.100 a matsayin albashinsu duk wata, inda ya bayyana cewa wasu manyan ma'aikata na hukumomin gwamnatin tarayya na karɓar albashin duk wata da ya ɗara na shugaban ƙasa da gwamnoni. A cewar sa, shugaban ƙasa na karɓar albashin naira miliyan 1.200 a duk wata, ina kuma wato yana kuma da tabbacin cewa wasu manya a hukumomin gwamnatin tarayya a duk wata suna karɓar albashin naira miliyan 5, wasu kuma naira miliyan 2. Ya ci gaba da cewa bai dace a ce ma'aikacin gwamnatin tarayya na karɓar albashin da ya zarce na shugaban ƙasa ko na gwamna ba. A cewarsa, al'ummar gari ne kawai za su iya ƙalubalantar hakan, inda ya ce an yi nazari akan albashin zaɓaɓɓun 'yan siyasa da na wasu manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya da na ɓangaren shari'a a shekarar 2008. Ya ce akwai buƙatar a sake yin nazari kan albashin nasu, inda ya bayyana cewa kundin tsarin mulkin Najeriya da aka sabunta ya baiwa hukumar ta RMAFC damar yanke albashin zaɓaɓɓun 'yan siyasa da na manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma na ma'aikatan shari'a. Don haka, bisa wannan tsari, hukumar ta fara yin nazari kan albashin zaɓaɓɓun 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma na ɓangaren shari'a. Batun shugabancin majalisa ta 10 na ci gaba da jan hankula da kuma haifar da turka-turka tsakanin 'yan jam'iyya mai mulkin Najeriya har ma da 'yan adawa. A wannan lokaci, 'yan majalisar wakilai masu jiran gado, musamman na jam'iyyar APC, ne suka ce ba sa goyon baya na matsaya da uwar jam'iyyarsu ta ɗauka na bayar da sunan waɗanda take so su kasance shugaban majalisa da mataimakinsa. 'Yan majalisar, ƙarƙashin wata ƙungiya da suka kira New Vision Tent Assembly a turance, wadda ta ƙunshi sabbin 'yan majalisa daga dukkan jam'iyyu, sun ce zaman majalisar lafiya shine a bar 'yan majalisar da kansu su zaɓi wadda suke so ya shugabance su. Shugaban ƙungiyar ta New Vision Tent Assembly, Ismail Daba Haruna, wadda kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Bauchi a inuwar jam'iyyar APC, ya ce ba za su yarda a yanke hukunci kai tsaye babu tuntuɓa ko baiwa mutane dama ba. Ya tunasar da cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce shawara aka bayar, ba wai raba kujeru aka yi ba. Sannan ya ce kwamitin gudanarwa na APC shi ma shawara ya bayar, ya tura wato nasa takardar, yana mai cewa a yi tuntuɓa.
Zaɓaɓɓen ɗan majalisar ya ce su 'ya'yan jam'iyyar APC da suka shiga jam'iyya ko kuma majalisa a karon farko ba za su lamunci kawai a yanke musu hukunci ba tare da bin tsari ba bisa tanadi na kundin tsarin mulkin ƙasa. To game da batun tsaro kuwa, akalla 'yan gudun hijira guda uku ne aka kashe tare da kuma jikkata wasu 13, ciki har da sojoji guda takwas, a wasu mabambantan hare-hare da ƙungiyar ISWAP ta kai ƙaramar hukumar Dambuwa ta jihar Borno. An rawaito cewa lamarin ya faru ne lokacin da 'yan gudun hijira guda huɗu da ke zama a sansanin Locust a Dambuwa suka fita domin neman itacen hura wuta lokacin da mayaƙan suka buɗe musu wuta, inda suka kashe uku nan take yayin da sauran mutane kuma suka tsere da raunuka. Rahotanni sun bayyana cewa tun da farko dai ISWAP ɗin sun jikkata wasu sojoji da kuma fararen hula yayin wani hari da suka kai yankin Talata wato Talala a ranar Talata, duk a ƙaramar hukumar ta Dambuwa. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da cewa sojoji sun kashe mayaka na ISWAP da dama a wani hari da suka kai musu. Majiyar ta ce wani jirgin sama na sojoji ya je Dambuwa a ranar Alhamis, inda ya ɗebo sojoji da suka jikkata zuwa Maiduguri domin yi musu magani. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da ƙudurin dokar ƙayyade tsada da almubazzaranci a bukukuwan aure, zanen suna, kaciya da makamantansu a jihar. Honorable Faruk Mustapha Balle na PDP da ke wakiltar wato mazaɓar Gudu da gundumar Abubakar da gudunmawar Abubakar Shehu Shamaki na APC da ke wakiltar mazaɓar Yaba ne suka gabatar da dokar, wadda majalisar ta aminta da ita a matsayin doka a zamanta na wannan mako. Tun da farko dai bayan tsallake karatu na biyu, majalisar ta gabatar da ƙudurin dokar a gaban kwamiti na sha'anin addini, wadda ya gabatar da rahotonsa a ranar Talata, tare da samun amincewar mambobin majalisar da ƙudurin a matsayin doka. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Abubakar Shamak ya bayyana cewa sun tattauna da masu ruwa da tsaki a Sokoto waɗanda suka bayar da gudunmawa da aka yi amfani da ita a cikin dokar wadda za ta yi amfani ga al'umma. Bayan muhawara, ƙudurin ya samu amincewar zama wato a zaman ya zama doka a zaman majalisar da mataimakin shugabanta na majalisar wato Honorable Abubakar Magaji ya jagoranta. Tun da farko dai bayan tsallake karatu na biyu, majalisar ta gabatar da ƙudurin dokar a gaban kwamitin ta na sha'anin addini, wadda ya gabatar da rahotonsa a ranar Talata tare da samun amincewar mambobin majalisar da kuma ƙudurin ya zama doka. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Abubakar Shammak ya bayyana cewa sun tattauna da masu ruwa da tsaki a Sokoto wadda suka bayar da gudunmawa da aka yi amfani da ita a cikin dokar wadda za ta amfani al'umma. Bayan muhawara, ƙudurin ya samu amincewar zama doka a zaman majalisar da mataimakinta wato Honorable Abubakar Magaji ya jagoranta. Honorable Shamaki ya bayyana cewa wato dokar na da manufar ƙayyadewa da kuma taƙaitawa daidai gwargwado kan tsada da tsawon sharholiya da ake yi a bukukuwan aure, zanen suna da kaciya a Sokoto. Ya ce ko shakka babu ɗabi'ar almubazzaranci da ake yi da sunan bukukuwa ba ƙaramar illa ba ce wadda ke haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki a cikin al'umma. Ya ce wannan baƙar al'ada idan aka ci gaba da ita a haka ba tare da ɗaukar mataki ba da kuma ƙayyadewa za ta sa aure ya yi wa jama'a matuƙar wahala, wadda hakan zai iya haifar da zinace-zinace, maɗigo, luwaɗi da sauran ayyukan asha. Dan majalisar ya ƙara da cewa a yanzu haka kasawar ango ga yin hidimar da aka buƙata ta sharholiya a yayin aure na haifar da watsewar auren baki ɗaya. Ya ce matsalar tana haifar da yawaitar mace-macen aure a cikin al'umma, don haka wannan dokar za ta taimaka ƙwarai wajen rage tsadar aure da sharholiya da ake yi da aikata yawan wato da taƙaita yawan zaurawa a cikin al'umma. To a labarin ƙetare kuwa, faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa ya ƙara yin muni ranar Juma'a, a daidai lokacin da wato fatan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ke ƙara gushewa. Ya zuwa yanzu dai mutane 31 ne suka rasa rayukansu a faɗan da ke tsananta, inda 30 daga cikinsu kuma Falasɗinawa ne.
Ƙasashe da dama dai na ci gaba da kiraye-kirayen dakatar da ƙazamin rikicin, wadda a cikinsa jiragen yaƙin Isra'ila ke tsananta ruwan bama-bamai kan sansan wato sassan yankin Gaza, yayin da su kuma mayaƙan Falasɗinawa ke mayar da martanin harba ɗaruruwan makaman roka. Ba da jimawa ba ne dai ƙungiyar da ke fafutukar kare yankin Falasɗinu ta ce dakarun Isra'ila ta kashe wato ya kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta Iyad Al-Hassani sakamakon ruwan wutar da jiragen yaƙi suka yi wa gidansa da ke wani yanki mai cikowar jama'a a tsakiyar Gaza. A halin da ake ciki, ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ta dukufa wajen ƙoƙarin shiga tsakani domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. To a fagen wasanni kuwa, an sanar da ɗan ƙwallon Manchester City Erling Haaland a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na bana wadda ƙungiyar wato marubuta ƙwallon ƙafa ta Ingila ke bayarwa. Haaland ya haskaka sosai a kakar wasa ta bana, inda ya wato kawo yanzu ya zira ƙwallaye 51 duk a gasar da ya buga. Rawar da ya taka ta taimaka wa tawagar Pep Guardiola kaiwa mataki na farko a teburin gasar Premier Ingila da kuma kaiwa matakin kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai. Haaland mai shekaru 22 dai ya samu kashi 82 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa domin bayar da kyautar. 'Yan wasan Arsenal Bukayo Saka da kuma Martin Odegaard su ne suka yi na biyu da na uku. Sai kuma Kevin De Bruyne ya zo na huɗu, a yayin da ɗan ƙwallon Manchester United Marcus Rashford ya kasance na biyar. A ɓangaren mata kuwa, 'yar ƙwallon Chelsea Sam Kerr ce ta samu kyauta a karo na biyu a jere. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Suleiman Hassan na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.